Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Hukumar sadarwa a Najeriya NCC ta sanar da ranar ƙarshe na wa'adin haɗa layukan waya da lambar ɗan ƙasa. Gwamnatin Kano za ta samar da hukumar hana barace-barace a jihar. Kotun shari'ar Musulunci a Kano ta yi watsi da buƙatar lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Kabara na bayar da belinsa. 'Yan bindiga na farautar jami'an tsaro a jihar Sokoto bayan sun kashe fiye da mutane 20 tare da sace mata da ƙananan yara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 23 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Satumba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano na shirin samar da hukumar hana barace-barace a faɗin jihar. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana hakan a yayin taron majalisar zartarwa na jihar wanda ya gudana a fadar gwamnatin jihar ranar Talata. Gwamna Ganduje ya ce gwamnatin sa ba za ta zuba ido tana kallo rayuwar yara na tafiya a lalace ba, wajibi ne ta ɗauki matakin hana faruwar hakan. Ya ƙara da cewa za a samar da hukumar ne domin daƙile barace-barace a kan titunan jihar wanda hakan ya zama ruwan dare a jihar. Tun a baya gwamnatin jihar ke ƙoƙarin ganin an rage yawan barace-barace a kan tituna, kuma hukumar Hizba ce ke aikin kama mabaratan. Sanarwar da babban sakataren yada labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fitar. Gwamnan ya ce wulaƙantar da yara ne a bar su suna yawo akan tituna da sunan bara. Gwamnatin jihar Kaduna ta samar da wasu sabbin tsare-tsare a jihar a wani mataki na kawo ƙarshen 'yan bindigan da suka addabe ta. Gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ne ya ce kowane lokaci daga yanzu za a iya rufe layukan sadarwar wayar salula a jihar. Sai dai ya ce ba ko ina za a katse layukan sadarwar ba illa ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Gwamnan ya ce suna karɓar shawarwari daga jami'an tsaro akan hanyar wato yadda za a bi da yadda abin ke wakana, kuma a shirye suke domin ganin an katse layukan sadarwar. Sannan gwamnatin ta haramta a caɓa a jihar tsawon watanni 3, kuma wajibi masu motocin haya su yi fenti launin ɗorawa da baƙi. A ƙananan hukumomin Giwa, Kajuru, Birnin Gwari, Cikun, Igabi, Kagarko, an hana fataucin itace da gawayi da shige da ficen dabbobi. Sannan an haramta cin kasuwannin mako-mako a ƙananan hukumomin da sayar da man fetur a cikin jarka. Waɗannan matakai na zuwa ne bayan da jihohin Zamfara, Katsina, Neja da Sokoto suka ɗauki salon makamancin irin wato makamancin juna domin magance matsalar tsaron da ta addabe su. Makarantar Nana Khadija Islamiyya a Kano ta gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma wanda ta saba yi duk ƙarshen wata. Makarantar na gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma domin neman zaman lafiya da wadata da sauƙin ƙuncin rayuwa da ake fuskanta. Shekaru da dama makarantar ta shafe tana gudanar da saukar karatun domin samun falala da waraka a bisa halin da jama'a ke ciki. Shugabar makarantar Malama Fatima Nabilisi Bako MFR, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, ta yi ƙarin haske a dangane da saukar da aka yi a wannan watan.
To gaskiya ƙasar nan tamu, musamman mu ɓangaren da muke cikin arewa, muna cikin wani hali da muke buƙata addu'a da tausayawa a ciki. Da haka muke kira zuwa masu mulki da su waiwayo su daɗa ƙara ƙoƙarin su suke da sukan wanda suke, kuma inda wanda suka yi shiru da wanda Allah ya musu haƙƙin mutane suna cewa kwara da Allah zai zo yawan yanfa'ul mal wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da Allah zuciya da ya taimaki al'umma, mai tausayi, mai kyautatawa, mai cikawa haƙƙin da alƙawarin da Allah ɗora masa. Da haka waɗannan su ne manufar mu don mu faɗakar da shugabanni dan da kwana kaɗan za a cika mana gari da ihun neman ƙuri'unmu, neman wasu abubuwa, ko mun shiga cikin abubuwan da muke nema a tausaya al'umma. Ana cikin wani hali, abinci ya tsada, rayuwa.
Ta yi wahala, mai cin abinci uku sai ya ganshi kamar jinjina a wannan lokacin. Ina za a je? Sai magidanci zo maka ya kawo kansa, sai ya nemi kafin gan faɗa faɗi kawai mai farfaɗiya. In ga sha ba aljan ba farfaɗiya, yunwa da walhala ta sa shi.
An gudanar da saukar karatun Alƙur'anin ne ranar Laraba a Sheshe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Ɗalibai mata da matan aure ne suka halarci karatun saukar, bayan nan kuma aka gudanar da addu'o'i na musamman domin neman biyan buƙata a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a wato dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar sadarwa a Najeriya NCC ta sanya ranar 31 ga watan Oktoba da za a shiga a matsayin rana ta ƙarshe da aka baiwa mutane domin wato dama domin haɗa layukan wayarsu da lambar ɗan ƙasa. Daraktan harkokin jama'a hukumar Dr. Aike Ciku Adinde ya ce nan ba da jimawa ba za a daina baiwa mutanen da ba su haɗa lambar ɗan ƙasa da katinsu ba, wato da layukan wayarsu, damar gudanar da wasu abubuwan da suka shafi gwamnatin ƙasar. Daga cikin abubuwan da za a daina baiwa mutane dama akwai lasisin tuƙi da kuma fasfo na shige da fice na ƙasashen waje. Sama da sau uku ana ƙara wa'adin haɗa lambar ɗan ƙasa da layukan wayar salula. Hukumar ta samar da tsarin ne domin taimakawa tsaron ƙasar. Najeriya na da mutane sama da miliyan 200, sai dai ba a bayyana adadin mutanen da suka haɗa lambar ɗan ƙasa da layukan wayarsu ba zuwa yanzu. Hukumar ta sake jaddada wa'adin ranar 31 ga watan Oktoba a matsayin rana ta ƙarshe da aka baiwa mutanen ƙasar dama domin haɗa layukan wayar su da lambar ɗan ƙasa ta NIN. Kotun Shari'ar Musulunci da ke Kofar Kudu a Kano ta ki amincewa da buƙatar lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Kabara. A zaman kotun da ta yi yau Alhamis, sabbin lauyoyin malamin sun buƙaci a bayar da belinsa domin iyalansa na cikin wani hali a dalilin rashin sa. Buƙatar hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zaman shari'ar, bayan lauyoyinsa na farko sun janye daga kare shi. Lauyan da ya jagoranci lauyoyin kare Abdul Jabbar a yau ya buƙaci a bashi kwafin shari'ar tun kafin fara shari'ar.
Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Oktoba na gaba. Gwamnatin Kano ce ta yi ƙarar Abdul Jabbar bisa zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma yin kalaman yin tunziri ga jama'a wanda hakan kan iya haddasa fitina a jihar. Kafin gurfanar da shi a gaban kotu, malamin ya buƙaci a shirya muƙabala tsakaninsa da malaman da ke ƙalubalantarsa, amma ya gaza kare kalamansa da ake tuhumarsa a kai. Lauyoyinsa a yau sun ce matuƙar za a bayar da belinsa, malamin a shirye yake domin yin bayanin da zai kare kansa a bisa tuhumar da ake yi a kansa. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto ya ce 'yan bindiga na farautar jami'an soja a ƙaramar hukumarsa. Sa'idu Ibrahim ya bayyana cewar 'yan bindigan sun sake kai hari garin Gangara a ƙaramar hukumar tare da farautar jami'an tsaro. 'Yan bindiga na ɓoye a yankin Tudun Katsira wanda ke tsakanin Burkusuma da Fafarawa. Dan majalisar ya ce a shirye suke domin jagorantar jami'an tsaro zuwa yankin da 'yan bindigan suka fake. 'Yan bindigan sun mamaye yankin tare da kafa sharuɗan da babu wani shugaba ko malami da yake ɗaga kara wato yake ja a lamarinsu. Rundunar sojin Najeriya ta ce mayaƙan da suka kai wa jami'an ta hari a jihar Sokoto mayaƙan ISWAP ne da aka fi sani da Boko Haram. Jami'an tsaro 17 suka kashe yayin da suka kai harin. Ana zargin harin da 'yan bindiga suka kai ranar Talata sun kashe mutane sama da 20 tare da yin garkuwa da wasu mata da kuma ƙananan yara. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.